Daidai ga watan Ramadan, hijira da shekara 1446 bayan hijira daga Makka zuwa Madina, kuma 24, afwan, 14 daidai ga watan Maris 2025. To, ina tambayoyinmu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ana tunatar da ‘yan uwa masu ɗauko Ƙur'ani daga inda aka ajiye don sun gama ko ba sa mayarwa, ana samun tuntuɓe da shi. Mu ji tsoron Allah, mun ɗauka mu mayar.
Ko shakka babu, lokaci irin wannan na Ramadan, kuma a ɗakin Allah, kuma littafin Allah, kuma dan Allah aka zo, ya kamata sifofi na takawa su ƙara bayyana gare mu. Ƙur'ani da aka aje a rufuf da masallaci ba mallakar wani ba ne, kayan Allah ne, naka ne, nawa ne. To idan ka ɗauka, mai da shi inda ka ɗauka, adireshi ne na cikar imaninka. Idan ka yi awon gaba da shi, ba kyauta ma kanka ba. So da Allah mu kiyaye. Abin kai ma ka kawo masallaci ne a aje, ba ka tafi da shi ba. Aina.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Wa iyyakum.
Allah ya ƙara lafiya da imani. Ya kwana yi.
Barakallah.
Ce malam, mu ‘yan kasuwa ne masu tafiya Turai mu yi kasuwanci zuwa na ƙasar mu Kano. Ya ce malam, za ka ga mun bar nan Kano kamar misalin ƙarfe 5 ana dab da a sha ruwa. Amma kafin mu isa inda za mu je, sai mu je kuma mu tarar da rana kata. Yaya hukuncin azumin mu yake?
To ai dama Ubangiji da ya yi mu azza wa jal, ya yi mu yankuna da sassanni da geographies daban-daban. Yanzu ka ɗauki misali, idan ƙarfe nawa ne yanzu nan? To America sai ka ƙirga ainihin awa 5 ƙasa ko ma 6 a irin su California misali. Malaysia sai ka ƙirga awa 8 baya. To ka waye su? Allah ne su. Sai ka iske misali a can tunda yamma, ai yamma aka ce suna west. Saboda idan kana tafiya a wannan kana raguwa ne. Yanzu in ƙarfe 4 ne a nan, to Ghana ƙarfe 3 ne. Ko ne? Da muna gaba da su da awa 1. Haka kuma idan kana yin gabas, to kana ƙara awanni ne. Yanzu in ƙarfe 4 ne, to a Saudiya ƙarfe 6 ne. Irin su Ethiopia suna lokaci ɗaya da Saudiya. Da na je Uganda sati 2 da suka wuce, lokacinsu daidai da lokacin Saudiya. Waye wannan? Saboda haka lokacin da ka bar Kano dab da shan ruwa, kuma da ka tafi sai ka ga rana tsaka misali, kamar da kace kata ko kuma kato, to shikenan ai al-hukmu bil halil waqi'a. Za ka yi aiki da yanayin da ka samu. Ba za ka ce tunda yake ta yi ba Kano kake ba yanzu. Kana aiki da yanda kake ne. Tunda da Allah ya sa ka bar gida nan ba sha ruwa ba, shikenan sai ka haƙura. Ba zai yiwu ka ce a yanzu a Kano an sha ruwa. A Kano kake yanzu? Wato ba ka yi amfani da wato alwaqi'ul hali ba, the present reality. In ba haka ba sai ka ce dokokin Kano su muka aiki a can. Ba zai yiwu. Saboda sai ka yi haƙuri, ka yi amfani. Na ɗauka ko za ka ce ƙasashen da sai su yi awa 24 ba su ga rana ba ne. Ka je Norway, Dr. Abdullah Quick da ya tafi, wani musulmi ne da ya musul ɗan ƙasar, misali ɗan Canada, Quick yake cewa ya tafi sai ga misali da ƙarfe 11 na dare ga rana a sama, agogo 11. To sai malami suka ce kawai ku yi taƙadir, kawai ku ƙaddara ƙasashen musulmi da suka fi mu yawa sun sha ruwa yanzu, su ku manta da ƙarfe rana ga ta a sama, ku yi taƙadir. Sai dai idan irin wannan yanayin ne, amma ba haka ba ku ne da alwaqi'ul hadir. Allah ya sa an fahimce. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum.
Allah ya ƙara haske. Yake cewa Allah, ina neman ƙarin fatahi game da riya da kuma misalanta.
Wannan aya, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi rabbi ahada. Da ita Allah ya kulle sura mai lamba 18, suratu Al-Kahfi. Duk wanda ya kasance yana ƙaunar haɗuwa da Allah salin alin, to fal Allamu lil amr, yayi aiki nagari, kuma wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan, akul wato ya haɗa Allah da wani. Malamai suka ce akan riya ne. Riya ai daga arru'ya ne, shine kuma sum'a daga as-sam. Wanda yayi wani abu wanda shi abun nan Allah ake so ya yarda da shi, amma shi mai yi in ba a gan shi ba, mutane ba su gan shi ba, baya samun natsuwa, sai ji kamar bai yi ba. To riya kenan. Ka auna kanka. In dai mutum na da irin wannan sartse a zuci, in zai yi sadaka in ba a gani ba baya jin daɗi. Ha! Zai yi sallah in dai mutane na gani zai yi sallah da kyau, in ba mutane yi birin-birin, to riya kenan. Kuma wallahi tana da alamomi tare da mai yi. Mai riya kullum yana jiran yabo ne. An yabe shi zai ƙara zakuɗowa, in an soke shi sai ya yi ƙasa a gwiwa. To a shi tun amma ba a so, barin fasa. Shi kuma yi don Allah, da yabon mutane da suka duk aurensu ta warware sammakal, ba sa mai komai. Riya kenan. Ita ce ashirkul asghar, ƙaramar shirka. Tana haɓaka ta girma ta zama babba har ta yi muni. A taƙaice, yin wani abu don mutane su gani. To amma akwai abin da dole sai an gani ai. Aiki aka sa ka a gwamnatance, ana so a tabbatar an yi ne, suka ce ku zo ga shaida, ku ne shaida. Wannan ba za ka ce riya ba ne, ka yi ne saboda fita daga tashin hankali. Sum'a kuma, ka yi abu don Allah amma ka dinga faɗi, ai ne nake kaza, ai masallaci ne ke sharewa, ai nake cika butar masallaci ne ke kaza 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 kaza. Ba don Allah kai ba? To me kake gaya wa mutane? To amma misali suka ce zakka kuma ka faɗa, wannan fa zakka ne, dan kar ka mutu a ce bai taɓa da zakka ba. Dole mutane su ah, to me yasa ake shaida gun aure mutane su gani shaida? Sarakari yake nan wata cuta ce wadda ke laɓewa a ƙoƙuwar zuci da take zuga mutum yayi abu ta kuma hana mai natsuwa sai an gani tukun ya cire Allah gefe. To wannan haɗari ne. Innama nut'imukum, in ji masu ikhlasi, liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Allah ka azurta mu da idan kai ka kiyashe mu da riya, dan mugun aiki ne. Kar ku manta hadisi tabbatacce, za zo da mutum uku. Mutumin da Allah ya bashi Qur'ani, Allah ya ce na baka littafi, eh Ubangiji ka ba. Me kai? Ce na karanta littafi na karantar. Sai Allah ya ce ƙarya kake yi. Kai ne dan a ce malam kuma an faɗa, ladan ka kenan, sai wuta. A'udhu billah. Da wanda ya je jihadi har aka kashe shi, Allah ya arrafa mai ni'imar da ya bashi, ya ce Ubangiji ka bani lafiya, na yi jihadi har an kashe ni dan kai. Allah ce ƙarya kake, kai ne liyuqala jari, dan a ce jarumi ne, kuma jama'a sun faɗa. Allah ya ga zuciyar. Kun gane? Na uku, da wanda ke ta kashe dukiya a zahiri kamar saboda Allah, amma ya ce ba dan Allah ba ne, in dan Allah ne ba zai sauka daga turbar Allah ba. To waɗannan abu suna da matuƙar ban tsoro. Shi yasa wancan hadisi ke ba da tsoro, hadisin Ibn Umar, mutum zai ke aiki, wa inna ahadakum la ya'mal min amali ahli janna, a wata ruwaya fi ma yarahu nas. Abinda mutane ba su gane ba ke baka ba sai ka ce ah, to an ce mutum zai aiki irin ne Allah har ya zamanto hatta ma yakunu illa zira zira'i ko mai faɗa wuta. Sharhin da baka sani ba shine zai yi aiki irin na 'yan aljanna a iya ganin mutane.
Yawanci ba sa faɗin wannan, akwai ƙarin wannan ruwayar. Ashe yana da wata dauɗa, iya ganin mu dan Allah ne, amma yana da defect a ɓoye, ba dan Allah yake. Sai ga Allah ya bankaɗar da shi, sai faɗa wuta. To wani abu da ban tsoro ƙwarai da gaske. Shi yasa kullum mutum ya ringa roƙon Allah, ya rabbana usturna sirran wa jahara. Allah ka suturta mu a ɓoye da kuma fili. An gane ko? Idan ka samu suturar Ubangiji, ka samu natsuwa yin abu dan shi, to ka sallami kwata-kwata tunanin wani yaban mutane. Ka kusa. Saboda haka wannan al'amari ne muhimmi da ya kamata mu mai da hankali. Ka dinga kallon zuciyarka. Sallan nan dan wane? Ibadan nan dan wane? Zuwa magun tafsiri dan wane? Dan Allah ko dan wane? Yani gyara zuciyarka. Kuma ka dinga dambe da zuciya. Har ka dinga ce Allahumma khallis niyyati. Allah tsarki min niyyata. Kissa ce cikin asar da ake ruwaitowa, ɗaya daga cikin sahabbai an fita yaƙi, sai ya je zai kashe wani kafiri wanda yake kashe musulmi. Kafirin sai kaki sai tofa a fuskan wannan sahabi. Sahabin sai ce a a a wannan kafirin mugu ne, bai gitto min ina karanta, okay wani ya zo bari in gyara murya don ya ji. Mushkila. Ko musabaka nan da ake ta yara na yi, mashi abin farin ciki, ku gyara niyyar ku. In ka tafi don samun kujeran hajji don a ce kai ce ai na auro keke babu irinta. Na'am, kyau na da kyau, hakikanin kyau na cikin kyan bin Allah. Physical beauty shirme ne. Aljamalul badani laysa aljamalu bi athwabin tuzayyinuna, innal jamala jamalu din wal adab. Haka ƴan uwa masu albarka, wannan tambaya na daga cikin muhimman tambayoyi. Gyaran niyya, dan Allah za ka yi komai naka, yi ƙoƙari. Shi yasa duk addu'a kar ka manta roƙon Allah ikhlasi, ikhlasi, domin shine lubbi na aiki. Allah ka gyara niyya.
Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Tambaya daga iyaye mata maƙwabta masallaci. Suka ce, malam, yanzu muna jin duk abin da ake yi a masallaci na sallah. Za mu iya bin sallah daga ɗakunan mu?
Iyaye mata masu albarka waɗanda duk abin da ake a masallaci suna ji, za su iya bin sallah daga ɗakunansu? Ƙwarai ya halatta. Me dalili? Eh, dalili shine ai ƙa'idar bin liman sauti ya kai gare shi. To mushkilar da muke fuskanta rashin tabbas na tsayuwar wutar lantarki shine mushkilar. Za a fara kila kuna jin ɗaga muryar liman, tunda mu ba ma karamba a nan, ba ma zakara da ake cewa, sai ka iske sauti ya katse, sai ku rasa to a ina ake. To saboda wannan mushkila ne, tun daga yanayin mu suke ganin ku yi sallan ku a gida kawai ya wadatar. Amma ba haka ba, misali a harami a Makka, hotel da ke jikin harami irin su Darut Tauhid, irin su misali Zamzam Hotel, irin su gasu da yawa, irin su yani hotel da ke kan Jabal Umar ɗin nan a hanyar Misfala, duk mutane ne a wurin kuma suna sallah. Fatawan malamai ana yin sallah daga wurin saboda akwai speaking system masu ƙwarin gaske. Ya kawo ɗauke wuta a wurin? Ɗauke wuta sai Najeriya. Allah ya gyara. Ya wutan harami kawai bai fi na Najeriya, wutan harami kawai. Megawatt nawa ke gare su? Megawatt nawa ne? Duk Najeriya kuna da megawatt nawa? 4,000. Ba abin kunya ba ne? Najeriya mai mutum miliyan 200 da 'yan kai, ƙasar da take ita ce ta bakwai wajen yawan mutane a duniya, kuma ka ce ta shida. Amma muna da megawatt bai kai 20,000 ba. Eh, South Africa da mutum miliyan 40, wani dattijo cikin kanawanmu ya taɓa faɗa, suna da megawatt 40,000. Akwai ƙasashen da suka yi bikin cika shekara guda cur ba ɗauke wuta ba. Ghana sun yi haka. To Allah ya gyara mana Najeriya. Ƙasarmu ce, muna son ta, muna addu'a. Shugabanni da aka ba ku wannan nauyi, Allah ya taimake ku sauke nauyi. In ba haka ba, nauyi na nan akan ku babba, wallahi azim. Duk wanda ke da dalili wajen kawo sukurkuce wutar lantarki, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, minista ne, wane ne, To akwai lokacin bayani. Kiyama tana zuwa, gwargwadon wahalan da mutane suka sha za ku ɗauki nauyin wannan abu. To fata muke Allah ya gyara ku, ya miƙar da ku, ya ba ku masu ba da shawara na gari. Wutan nan kawai in ka gyara ma al'umma, abu da yawa za a magance shi. Security zai yi kyau, na tabbata misali. Na shigo da wannan ne saboda faɗaɗa ainihin magana. Ina fata an gane ko? Tambaya ta gaba.
Kamar haɗuwar sahu da sahu.
Haɗuwan sahu da sahu game da mata, ai ba a wajabta musu ba. Yanzu misali idan su a gida za su yi sallah, sai suka yi sahu zallan su so abinsu. Yayi. Ko su sanya mace ‘yar uwarsu za su sallah, Aisha ba ta yi haka ba? Allah ya ƙara mata yarda. Amma in dai har masallaci za ku bi, eh to yanda ake sahu a masallaci kuma sahun za ku yi. Wannan muhimmin lamari ne. An fahimce ni da kyau? Da haka na sake jaddada bayanin matsalar wuta ta sa abin ke shi na faɗa da magana kan magana wuta ɗin. Da akwai muna da wutar lantarki miƙaƙƙiya ba mushkila, za ku iya bin sallah duk abin da ake yi kuna ji. Amma tunda Allah ya sa misali akwai sola yanzu, alhamdulillah, ko ba haka ba, kenan ka kuna jin duk abin da ake babu kuma yankewa. Za ku iya bin sallah. Allah ya tara mu da ku da mu da ku iyaye mata akan lada ɗin. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Mai tambaya yake cewa, shin malam, akwai zakka akan dukiyar kadara? Idan akwai zakka, ya za a cire ta?
Zai kaddara kamar ya dukiyar kaddara. To ai zakka ana fidda mu abubuwa guda huɗu ne. Wasu suka ce uku. Kuɗi, dabbobi, amfanin gona, kadara. Na biyar baramu, wannan akwai khilafa a kai. Kuɗi misali kamar naira kawo kuɗi ne. Dala, riyal, ringgit na Malaysia, rand na South Africa, kwacha na ƙasar misali Zambia, waɗannan kuɗaɗe ne. Krona na misali Scandinavia, ruble na Russia, waɗannan kuɗaɗe ne. Naira asali zinare ne da dirham da abin da kuma ya zo matsayin su ai. Ɗaya kenan. Na biyu amfanin gona. Amfanin gona iri-iri. Akwai khilafa tsakanin ma'abota ilimi har da tumatir, har da tattasai misali. Amma idan ka noma shinkafa, gero, ibro, acca za ka fidda zakka mana. In har ka noma ya kai ainihin tiya 300, don shi zai baka ausuki 5, sai ka kasa 300 nan gida 10, ka ba da 30. Idan ruwan sama ne, idan kuma wahalar ka ne, to 30 sai ka raba shi ne nisful ushr. Na koro muku bayani ne a taƙaice. Sannan sai ka je ga kuma dabbobi, raƙuma, shanu, tumaki da awaki. To sai mu je kan kuma ainihin kadara maganar ka. To mece ce kadara a nan? Ita ce dukiya. Duk abin da zai jawo maka wato ainihin riba, shi suke kira urudut tijara. Kun gane ko? Duk wani karikici ɗauka sayar. Misali mutumin da ya je siyo motoci wajen fiye da 500 daga Cotonou ko daga Lome ko aka mashi daga America da suke, ka tara su a warehouse ɗinka, za ka samu su farashinsu, to nan ka kadara ce, dole za ka fidda zakka. Wanda ke harkar wato fili, shi aikin shi ne ya sai fili ya sayar, a to ai kadara ce. Wanda gida yake gina ya sayar yana samun ɗaukar, amma inda za ka mallaki gidaje 40 duk na zaman dangi ne, babu zakka a kai. Inda za ka mallaki motoci guda 10 na hawanka na jin daɗi nishaɗi, shi kenan. Amma muddin yana jawo maka wani abun shiga, to za ka fidda zakka daga me? Daga ainihin ribar da ka samu ka haɗa da uwar kuɗin, sai ka yi calculation ka fitar da ainihin zakka 1 cikin 40 na abin da ka samu. Allah ya sa kun gane. Saboda ka ƙwarai kadara haka ake fidda mata zakka. To kila ka faɗaɗa ka ce to gwal na 'ya'ya mata fa, mace da take da gwal. Sai mu ce iri biyu ne, idan gwal ɗinta kawai ta mallake shi ne ta sa ta yi ado, kuma mace 'yar ado ce, awo man yuna sha'u fil hilyati ce misali. Amma muddin gwalagwalan nan za ta ɗauka ta bayar haya ko ta ɗauka ta sayar, to akwai zakka ciki. To mushkila ɗaya ita ce dukiyar kamfani fa, Mutum uku ne suka buɗe kamfani, kowa da abin da yake da shi na share. Akwai zakka? Misali in muka kumfanci ba ne kan kadara kenan. Yawa, idan ka koma kan kamfani, shi kamfani kuɗi ne ko kadara ne? Kadara ce. Kamfani ne ko a kuna ainihin kamfanin casar shinkafa, ko kuna murza mai, kuma kuna da kuɗi. To amma kuma kowa da irin capital ɗin shi. Wani ya sa miliyan 5, wani miliyan 5, wani miliyan 5. Capital ɗinsu nawa kenan? Nairan Najeriya nawa ne ake fidda zakka bana? Miliyan 11 ko? To kowanne inda zai janye jarin shi shi kaɗai, kuɗin ya isa zakka? To kenan kaga maganar kamfani, in kamfani ne, fidda zakkan ya danganta ga idan jari na ya kai na fidda zakka, domin la'akari ake da mallaka, ba mallaki jarin wani ba. Wannan ita ce magana mafi kyau. Ra'ayi na biyu shine a kamfanin za a kalle shi. To ai kamfanin ba mutum ba ne ai. Mutum da ya mallaki abu. Yanzu misali, okay, idan ya faɗi ya mutu, magada za su ce a ba su shiya ɗin ubansu har da na sauran? Saboda haka idan abin da kuka sa na hannun jari in naka ya kai jallin zakka, haka ake magana. Saboda haka ya kamata a fidda zakka game da kamfani. Wannan ƙarin haske ne kan wannan tambayar da aka yi. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Fi su'al akhar?
Kamar kadarar gida ko mota, za a fitar ne lokacin da aka siyar?
Na'am. Dangane da kadara ta gida, lokacin da misali ka fara harkoki, ba da kuɗi zaka fitar ba? Ko gida ne zaka bayar ka ce ga gida ɗaya zakka? Haka ake yi? La, wannan abin da ka tara menene value na shi wannan gidan? Eh, kuɗin shi miliyan 50. To miliyan 50 daga yau ka fara ko? Saboda haka shekara na yi sai aka waye gari miliyan 50 ta kawo maka miliyan 200. Sai ka tara da ainihin wannan uwar kuɗin, ka tara da kuma ribar, ka fidda musu zakka ta hanyar 1 cikin 40. A fahimtum? Wallahu a'lam. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Aya mai lamba 143 kenan daidai daga cikin wannan sura, suratu Al-A'raf. Walamma jaa Musa limiqatina. Ba mun karanta wa wa'adna Musa 30 laila ba? Lokacin da Allah ya kira Annabi Musa, ashe zai bashi sako ne. Sai Allah ya ce lokacin da Musa ya zai kewa tashar da muke so bashi sako, shine miqati. Ai kaga misali aikin haji ana cewa akwai miqati, wurin da zai haɗu da mu. Wa kallamahu rabbuhu, kuma ubangijin shi yayi mai magana. Dan ya ce wa kallama Allah Musa taklima. Shi yasa ake Annabi Musa kalimullah, kowa da kirarin shi. Ce Isa ruhullah, Nuhu najiyullah, Ibrahim Khalilullah, Muhammadun habibullah, annabi habib kuma khalil a lokaci guda. Dan ya ce ni ma Allah ya riƙe ni khalil kama takhadha Ibrahim khalila. Saboda haka lokacin da Annabi Musa ya zai kewa miƙatin mu, ubangijin shi ya magana da shi, qala sai ce rabbi, malamai suka ce saboda jin daɗin maganar Ubangiji sai ga kai ganka mana ya Allah. Qala rabbi arini anzur ilay, Ubangiji nuna min dan na ganka ƙuru-ƙuru. Qala lan tarani, Walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Allah ce ina, ai ba za ka gani, lan tarani, ba za ka taɓa gani na ba. Saboda me? La tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikul absar wa latiful khabir. Yawa. To da wannan ne masu inkarin ganin Allah suke kafa wajen Allah ce Allah to ai haya duniya ne. Aqidar Ahlus sunna za mu ga Allah insha Allah. Shine lillazina amanu al-husna wa ziyada, waɗanda wallazina ahsanu al-husna wa ziyada wala raqu wujuhahum qatan. Waɗanda suka kyautata ibada suna da sakamako da yafi wannan, suka ce shine ganin Allah. Kuma ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Sabanin fassaran Zamakhshari da ‘yan Mu'tazila, ay muntadira ila rabbiha man lahu fa'ilun biha. Wannan fassara ce murɗaɗɗiya. Wai ai a ba za a ga Allah ba, ganin Allah mumtani hananne ne. La, aqidar Ahlus sunna Allahu yura, za a gan shi, amma a duniya la. To sai suka ce, ah, to me yasa Annabi Musa ya tambayi Allah abin da ya san ba zai yi ba? Dan ya ce arini, kuma annabin Allah ne. Sai suka ce dan a nuna ma wawaye da suka ce ainihin hatta nara Allah jaharatan. Ka duba, ba a ganin Allah. A cikin hadisin Masruq ibn al-Ajda, hadisin Aisha, Masruq ya ce ya uwa, ya uwar mu'mini Aisha, ina so in tambaye ki amma ina jin kunya. Ta ce tambaye ni abin da za ka tambayi mahaifiyarka, li'annani Ummul lak, ainihin uwarka ce, saboda wa azwajuhu. To sai ce hal ra'a Muhammadun rabba? Yana na Aisha, annabi ya ga Ubangiji? Ta ce kai kayi tambayar da tsigar jikina ta tashi. Sai ya ce ba Allah ya ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra ba? Albani ya kyautata wannan hadisi. Ta ce yi mana shiru, na fi ta ce ana a'lamun nasi bi zalik, na fi kowa sanin abin da wannan aya take nufi. Ba annabi ya ga Allah ba ne, a'a, ya ga mala'ika Jibrilu ne sauka ta biyu, shine wala qad ra'ahu nazlatan ukhra. Yace ya gan shi walahu 600 jana wa qad sadda al-ufuq, fukafukai 600 ya toshe sasanni, ba ya ga Allah ba. To daga nan sai ta ce ai abu uku duk wanda ya gaya maka ya yi ma Allah ƙarya. Ta ce wanda ya ce annabi ya san gaibi ya ƙarya, ta ji aya kulla ya alau sallallahu illa Allah. Wanda ya ce annabi ya ga Allah ya ƙarya, ta jawo aya. Sannan kuma ta ce wanda ya ce annabi ya san abin da zai faru gobe ya ƙarya, ta koro hujjoji. Wanda kuma ya ce annabi ya ɓoye abin da aka umarce shi da iyar ya ƙarya. Man za'ama anna Muhammadan katama shay'an umira bi tablighihi faqad a'zama ala Allah al-firya. Ta jawo aya balligh ma unzila wa in lam taf'al. Kenan wannan haka abin yake. Hujja a ciki shine maganar ganin Allah abu ne wanda yake mumtani'un a duniya, amma a lahira mai ba ne. Ina fata kuma mutum nan bayanin ko. Saboda haka sai Allah ya ce da shi lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Sai Allah ya buga ma misali, amma ka kalli wannan dutse, shine dutsen Mount Sinai wa Turi Sinin. Ka kalli dutsen nan, in dutsen ya iya jure kwarjinin gani na haske na kawai, to za ka iya gani na. Kalli dutse, da dutse da mutum wanda ya fi ƙarfi? Dutse. An gane ko? To sai Allah ce da shi fa in istaqarra makanahu, in dutsen ya iya zama inda yake, to za ka gani. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Da hasken Ubangiji ya bayyana akan dutsen, ko ka ce da Ubangiji ya bayyana akan dutsen, ka tafi zahiri zunzurutun fasara ɗin.
Me ya faru? Ja'alahu dakkan, sai dutsen ya marmashe ya zama gari. A dalilin wannan, wa kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa sai faɗi ya mace. Suka ce sa'iqa nan ba wai suma ba ne, ya mace. Sai suka ce ai Allah ya tashe shi kenan, dogon suma ne. San muhimma shi almuhim ya kasa jure, wato dutse ya kasa jure, to ina ga mutum. Wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa. Gashi in ya mutu kuma ya farka, kenan dogon suma ne. Lokacin da ya farfado, man alladhi afaqa? Lokacin da ya farfado, qala subhana, ce Ubangiji na tuba, sarki ya tabbata gare ka. Tubtu ilai, na tuba, tuba daga ni, tuba kan yayi haram? Ganin Allah ba zai yi ba, amma kuma na roƙe ka, ina son ganka. Da yake zukatansu cike take da imani, su abin da yake ba laifi ba kai a wurinka sai su ɗauke shi laifi. Sai ce Ubangiji na tuba, wa ana awwalul mu'minin, ni ne ɗan sahun farko wanda suka yi imani da kai. Wannan matsala ce muhimmiya ƙwarai, matsalar ganin Allah da aka tattauna a fage na karatu da kuma ilimi. Qala Musa. Qala ya Musa.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Qala ya Musa inni istafaituka 'ala an-nasi bi risalati wa bi kalami, al-aya. Sai Allah ya ce ya Musa, na zaɓe ka sama da mutane, yani mutanen wannan lokacin. Na zaɓe ka akan mutane bi risalati, saboda na baka manzanci ka iyar. Ashe istifa'i, a zaɓi annabi a bashi manzanci, haka istifa manqaba ce istifa'iyya. Wa bi kalami, kuma na zaɓe ka ta hanyar na yi zance da kai. Wa kallama Allah Musa taklima. To fa khudh ma ataituka, ka riki abin da na baka, ka riki wannan saƙon da kyau. Wa kun min ash-shakirin, ka kuma kasance cikin masu godiya. Ashukuru, Allah ya ni'imta ka kace na gode. Akwai alhamdu da kwaɗon baki, akwai ashukuru da za ka yi a aikace. I'malu ala da shukr wa qalilun min ibadiy shakur. Da fata an gane ko? Wa katabna lahu.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها.
Na'am.
سأريكم دار الفاسقين.
Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan likulli shay. Allah ya ce sai muka bashi al-alwah. Menene alwah? Sune allo na karatu. Aka bashi at-taura. An gane ko? Wanda suka ƙunshi komai da komai. Ya shafi komai ta fuskar wa'azi da kuma fiɗa kan dokokin Allah da ya kamata a bi. Fa khudha bi quwwa, ka riki wannan abin da muka baka na at-taura da ƙarfi. Wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha, ka kuma umarci mutanenka su yi riko da mafi kyawun abin da ke cikin attauran nan, komai kyau. Amma sai suka canza. Inda za ka tambayi Yahudawa ka ce da su ina attaura a yau, ta tashi daga aiki, babu Tora, suna ce mata Tora. Sun koma sai irin su Talmud da Jimara da irin su Vishna. Amma asalin karantarwar ina take? An fahimta? La'alla ka ce Talmud a ana nufin kaza ne ko sharhi ne. E, umuman ne babu a Taura ɗin yanzu. Abinda ake da shi a littattafan suna Kiristoci, ai ba za ka ci a tauran Annabi Musa ba. Irin su littafin Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy da ake kira da Pentateuch, biyar ɗin Annabi Musa. Ai ba su ba ne wanda Allah ya ba Annabi Musa.
An yi taharifi, an canza. An gane ko? To Allah ya ce mun rubuta masa komai na dokoki cikin alluna irin na karatu na Attaura da kuma bayani daki-daki. Ka riƙi abin da muka baka da ƙarfi, ka umarci mutanenka su yi riko da mafi kyau. Sa'urikum daral fasiqin. Zan nuna muku salo da hanyoyi irin na fasikai don kar ku bi su. Na'am.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
Na'am.
وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق. Zan karkatar, zan bauɗar da waɗanda ke girman kai a ban ƙasa ga barin ayoyina. Kenan girman kai kan zama dalilin a kore mutum hanyar shirya. Menene girman kai to? Ƙin gaskiya da raina mutane. Ga gaskiya ƙarara sai ka aje don ba ta dace da son zuciyarka ba. To shine alkibru. To waɗanda suke da irin wannan sifa, zan bauɗar da su gabarin ayoyina a ban ƙasa, wanda suna haka ne bi ghairil haqq, ba da gaskiya ba. Su ne waɗanda wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, idan suka ga kowace aya ba su imani da ita, wa in yarau sabilar rushdi la sabila, idan suka ga hanya ta shiriya ba su riƙe ta a matsayin hanyar shiriya. Amma wa in yarau sabilal ghayy sabila, idan suka ga hanya ta alghayy, bata da wuce iyaka, sai ka iske yattakhidhu sabila, sai su riƙe a matsayin hanya. Zalika, suna haka ne bi annahum kazzabu bi ayatina, saboda sun karyata ayoyinmu, wa kanu anha ghafilin, sun kuma kasance rafkananu gabarinta. Rafkana ita ce zuciya ta shagala gabarin mahalicci, ruɗu ya cika ta. Shi yasa mumini kullum baya yankewa gabarin ambatan Allah, saboda yawan zikirin Allah a baki shi ke sa zuciya kullum ta kasance a faɗake. Aya ta gaba.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, suka ƙaryata kuma haɗuwar lahira, to ayyukansu duk sun rushe. Shine habitat a'maluhum. Yau da me za a saka musu in ba abin da suke aikatawa ba? Aya ta gaba.
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين.
Annabi Musa lokacin da ya tafi ganawa da Ubangiji a wannan miƙati, to sai ya bar ɗan uwan shi Annabi Harun ya zama khalifa a bayan shi. To sai mutanen shi suka bi wani ja'iri ana ce da shi As-Samiri. Sunan shi ba Musa ba ne. Masu kiran shi Musa Samiri suna mummunan laifi. Ba inda aka kira shi Musa. Qala fama khatubuka ya Samiri? Qala basurtu bima lam yabsuru bihi faqabadtu qabdatan wa nabastuha rasul nafsi. Suna ka babu inda Allah ta'ala ya kira shi Musa Samiri. Ka bar shi a matsayin As-Samiriyu da Samariyan. Amma Musa shine Musa ɗan Imran, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa sai ya bar khalifanci a hannun ɗan uwan shi Harun. Shine Allah ke cewa wattakhadha qaumu Musa min ba'di min huliyihim ijlan jasadan lahu khuwar. Sai mutanen Annabi Musa Bayan tafiyar shi ganawa, sai suka riki ɗan maraƙi daga ƙwandage ƙwandage ɗinsu, kuka ce ƙwandagai ɗinsu. Menene ƙwandage? Kayan ado, kayan ƙyale-ƙyale. Shi Musa Samiri fitaccen ɗan duba ne, matsafi. Ya san yadda yake surgududu da surkulle daga wato ƙasa, sai ya hura, sai tara ɗan maraƙi. Tsafi ne, to ya shahara. To kuma shi yana cikin waɗanda allazina ushrifu qulubul ijl, an sanya musu wato bautar wato ɗan maraƙi a zuciyarsu. To sai ya ɗibi takun ƙafa na mala'ika Jibra'il, tunda Ruhul Qudus ne, ya yi surgududu sai ya musu ɗan maraƙi kaf. Ya ce haza ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Yau ai Musa ya mance ne, ga Allahn naku, wai ya je neman shi a dutsen Siniya. La ilaha illallah. Sai suka bauta ma ɗan maraƙi. To ba su gani wannan ɗan maraƙi gunkin baya iya musu magana, gunki yana magana ne? Wala yahdihim sabila, baya iya shiryar da su zuwa ga hanya. Ittakhaduhu wa kanu zalimin, sun riƙe shi a matsayin ɗan maraƙi, amma wallahi azzalimai ne. Azzalimai wani irin zalunci ana ake ne? Zaluncin shirka ko zalunci na mu'amala? Shirka. Ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Annabi Luqman yana gaya ma ɗan shi mishkam, kar kai shirka. Na'am.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكوننن من الخاسرين.
Walamma suqita fi aydihim, lokacin da suka fahimci kuskuren shine suqita fi aydihim. Kakan ce inna zaidan suqita fi yadihi, kar magana wani ya kwasa ne. Suqita fi aydihim ma'ana lokacin da suka fahimci lalle sun yi kuskure, botan ɗan maraƙin nan ba zai kai su ko ina ba. Wara'au annahum qad dallu, suka ga lalle kan sun bace. Qalu la in lam yarhamna rabbuna, wallahi in dai Ubangiji bai rahamshe mu ba, wa yaghfir lana, bai mana gafara ba, lanakunanna min al-khasirin, tabbas za mu kasance cikin masu hasara taɓaɓɓu. Na'am.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي. Lokacin da Annabi Musa ya koma, an gane ko? Qala fa inna qad fatanna qaumaka man wa adallahum as-samiri. Allah ya ce to ai bala'i ba faru, Samiri ya ɓadda su. Musa sai koma cikin bishi. Shine Allah ya ce lokacin da Annabi Musa ya dawo zuwa ga mutanen shi ghadbana, cikin fishi, asifa, cikin bakin ciki. Ah, wanda aka cece ku daga Fir'auna har kun bar na je ganawa da Ubangiji zai bani a taura don shiryar da ku, sai ku koma kamar yadda kuka faɗa ij'al lana ilahan kamar aliha. Eh, to sai koma cikin jin haushi da bakin ciki. Ko kai ne kai gini na tarbiyya sai wani rusa maka, babu daɗi. An gane ko? Sai ce bi isa ma khalaftumuni min ba'di, kai matir da irin maiwa da kuka yi, na bar ku akan hanya kun saki hanya. A ajiltum amra rabbikum, Kun gaggauta lamarin Ubangiji ne, ba kawai haƙuri ba Allah yanke hukunci tsakaninku da su kafiran. Wa alqal alwaha, wannan attauran da aka bashi saboda jin haushi sai aje a ƙasa. Kar ka ɗauka ya wurge da attaura wulakanci, a'udhu billah. Wato ganin abin da attauran ke kunshe da shi na koyar da tauhidi su suka ɓarra yanzu nan, tunda sun riki ɗan maraƙi abin bauta. Wa akhadha bi ra'si akhi yajru ilay, sai ce ya Haruna, me yasa kai haka? Alam tarqu qawli, me yasa ka bari suka yi haka? Sai ya kama kan ɗan uwan shi, suka ce ta tukulluma ɗin shi, makwarkwaɗan kai, yana jan shi ki, me yasa ka bari suka yi haka? Allah sarki Annabi Harun. Sai ce yabna umma innal qauma istad'afuni wa kadu yaqtulunani. Yace ya kai dan uwan uwa. Ka lura nan bai ce yabna abba, qala ibna um, ya kai dan uwar da ta haife mu. Daga nan suke cewa mace tushen tarbiyya ce, domin hatta rahama ma akan danganta ga mace ne. Menene fassarar brotherhood? Na'am? Ku faɗa mana brotherhood. A ba brother ba, brotherhood. Na'am? ‘Yan uwantaka. To me yasa ba ce ‘yan ubantaka ba? Tunda ai brother ai namiji ne, sister mace. To me yasa ake ba cewa brotherhood ‘yan ubantaka? Suka ce li'annal umma arrahimu mawdu'un fi batniha. Ita mace ita kanta rama ma a cikin mahaifarta take. Shi yasa ma mahaifa ana kiran mahaifa arrahim. Ka gane? Abinda jariri zai yi ma uwa ta jure, namiji ba zai iya ba. Haka ne? Ya mata fitsari a abinci sai ta yi dariya. Ya mata kashi, dariya. Yana rashin lafiya, ba ta da lafiya. Uban ya zama ɗin lalatacce bai damu ba, ka ganta tana zarya nema maɗan ta hankali, bayan kuma nauyin uban ne. Ya zama na irin solo bai damu da haƙƙin bai ce na bar miki. Idan ka bar nauyin da ke kanka kana uba, za ka yi ma Allah bayani. Amma abin da nake gaya mun sai ga uwa ta jure. To da haka uwa ba a bar wasa ba ce. Bahaushe yakan ce ‘yan uwantaka, yana nufin zumunta ne, amma in ya ce ‘yan ubantaka matsala ne. Bahaushe kan ce ‘yan uba rigar ƙaya, ana wannan Hausar saboda ana samun mushkila. Ko kai in kana son ka nuna ƙauna sai ka ce ɗan uwana ne, ashe ke ‘ya mace ki gode wa Allah, dan tushen zumunta sai an raba ma da ke. Kada bature miki ƙarya cewa ke kina da yanci, ke feminist ce. Annabi Haruna cewa yabna um, qala ibn um, ya dan uwa, bai ce ibna abin ba. Ya ƙara fito maka da kima na ya mace. Ma'ana ya faɗa ne saboda ka kalli zumunta da ke tsakanin mana. Innal qauma istad'afuni wa kadu yaqtulunani, ai sun fi ƙarfi na ne, sauran kiran su kashe ni. Ina ture su ga barin hoton ɗan maraƙi, suna ture ni, suna ainihin hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Haka sun rinjaye ni ne. Fala tushmil biyal a'da, kar ka sa abokanan gaba su min dariya ba. Shine shamatatul a'da. Yana daga cikin addu'a ka ce Allahumma inni a'udhu bika min shamatatul a'da. Kar ka ba abokin gaba dama yayi dariya. Nuna mai bakin ciki game da ni, ya ga abin da baya so na alkhairin Ubangiji. To shine shamatatul a'da, shine ce kada ka sa abokanan gaba su yi dariya gare ni. Wala taj'alni ma'al qaumi zalimin, kar ka sa ni cikin su, wallahi bana tare da su, sun fi ƙarfi na ne. Allahu akbar. To daga nan sai Annabi Musa sai sassauto. Mun zo mutum shadid mai ƙarfin gaske. Me ya ce a aya ta gaba? Wa iyyakum. Hana alwaqt. To shikenan za mu tashi daidai gaba ɓangaren addu'a inda ya ce rabbi firli وأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. Allah kai ne arhamar rahimin. Nas'aluka ya rabbana, Allahumma rabbas samawati wal ard, Allahumma rabbas samawati wa ma adlalna, wa rabbal ardina wa ma aqlalna, wa rabbar riyahi wa ma dharayna, wa rabbash shayatin wa ma adlalna, ya rabb, wa rabbal miyah wa ma asqayna. نسألك يا ربنا ومالكنا وخالقنا يا ربنا أن تسقي الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم نسألك رحمة تجمع أمورنا وتحبنا التوفيق إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل عباداتنا كلها مقبولة، وصيامنا مقبول، وصلاتنا مقبولة، وقيامنا مقبول يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم.